Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. A darasin da ya gabata cikin ire-iren auren Hausawa, mun yi magana akan kome, wato a inda muka bayyana cewa zai iya yiwuwa macen ta rabu da mijinta har ta koma wani wuri ta yi wani auren, kasancewar daga bisani wancan mijin da ta aura na biyun ya sake ta, sannan sai ta dawo gidanta na farko ta ci gaba da kasancewa matsayin mata, wato mijinta na farkon da ya sake ta ya kuma aurenta, da haka ta komo gidan shi kenan. A sanadiyar haka aka samu kome. A wani ƙaulin kuma, a wani nau'i na auren kome wanda shi ya fi fice, ya fi tasiri, aka fi gani ƙarara ga al'ummar Hausawa a matsayin auren kome, shi ne irin auren da ya kasance miji ya saki matarsa saki ɗaya ne ko kuma biyu ne. A irin wannan yanayi tana da adadi ko kuma yana da adadi ko kuma suna da adadin watanni aƙalla guda 3. Wannan tsananin lokacin da za a iya ɗauka kenan, har in ya wuce watanni ukun nan, to ta fita daga huruminsa, ta fice daga haƙƙinsa. To a tsakankanin wannan lokaci yana iya zuwa ya ce to yanzu ya maido ta ta dawo ɗakinta, shi kenan ta koma kenan a matsayin kome. Domin da zarar ya wuce wannan adadi na lokaci, watanni 3 aƙalla, to shi kenan aure ya ƙare tsakaninsu, babu ta yadda zai iya maido ta har sai in ta je wani wuri ta yi auren kafin ta dawo gidanta. A inda kawai ba zai iya dawo da ita ba a matsayin kome, to sai har in ta je ta yi aure a wani wuri. Babban hujja da ke tabbatar da cewa kome a irin wannan tsari ko kuma yanayi shi ne mijin nata ba zai sake biyan wani sadaki ba. Sadakinsa na farko da ya biya shi ke kan aiki, bai ƙare ba. Domin me? Adadin lokacin da za a ce auren ya ƙare karkaf watanni 3 ne. To kafin watanni ukun nan su cika ya ce ya maido ta, da haka ta koma gidanta kenan. Hakan ya tabbatar da cewa an sami auren kome kai tsaye. A nan zan dakata cikin wannan shiri. Ina fatan za a ci gaba da liking, sharing, subscribing.